Farko, kamar yadda muka gaya musu al'umma, shine ba mu zo a makance ba, mun zo ne bisa tsari da hikima da dabarbaru na aikin gwamnati. Kuma mun tsara kafin ma mu shiga ofishin gwamnati abubuwan da muke so mu cimma burinmu a kansu, musamman ma na ma'adanai, na kulawa da al'umma, na tsaro da sauransu. Ko mutane ne masu hikima, masu ilimi, na ƙwararru suka zauna suka tsara, wanda shi kansa yayanmu a Professor Usman Bugaje shi ya wakilta, domin cimma burinmu iya gwargwado cikin ikon Allah, ba da girman kai ba, da godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. An ga abubuwan da muka cimma a wannan lokaci na shekara 4 na hawan mu na farko. Za mu ƙara hawa kuma dole ne mu sake dubawa ina ne muka samu kurakurai, ina ne muka cimma burinmu, me yasa ba mu cimma burinmu ba, wani hikima za mu ƙara bisa wanda muke da shi, tunda barazana sun ƙaru na ciwon mashaƙo, na rashin kuɗi, na cire tallafi na mai, da kuma yawan mutane da suka yi ambaliya a jihar Bauchi, da kuma kwaɗaita wa al'umma gwamnati mai inganci da aka yi. Duk waɗannan sun zama ƙalubale, da kuma alƙawarori da muka yi a lungu da saƙo, da kuma wanda ma ba mu yi alƙawari ba muke ganin cewa ga su nan ya kamata a yi su. Shi yasa muka sa wannan kwamiti na ƙwararru suka zauna tun April da muka ci zaɓe, suka dudduba inda muke da inda za mu je da kuma yadda za mu je. Yanzu sun kawo mana ƙudurori iri-iri wanda za mu zauna mu sa kwamiti da za ta dinga tuna mana kuma ta kawo tsari da za mu cimma burinmu ta hanyar ilimi, ta hanyar kiwon lafiya, ta hanyar ma'adanai da hanyoyi da ruwan sha da sauransu, wanda zai zama mana mai amfani, da hikima da za mu yi da kuɗi kaɗan mu cimma burinmu masu yawa, da inda za mu sake samun kuɗi daga gwamnatin tarayya da gwamnatocin ƙasashen waje, da kuma yadda za mu yi dabarbaru masu sa hannun jari su zo su sa hannun jari ta hanyar noma, ta hanyar sauran wurare da muke da shi bila adadi a jihar Bauchi.